Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma dukanku sannunku da warhaka kuma sannunku da wannan lokaci. Kuna sauraron mu live on Kibla FM. Za mu zo mu tattaba kuma mu discuss wannan subject na wannan shiri, keeping the money in your pocket. Wato aljifin mutum ka gan kaman ya tsanu cikin zero, shi ciro wasu takardu ko ta duba cikin person ta ciro wasu takardu, amma da wuya a cire kuɗin, amma kuɗin tana shiga ma ba ta saura ciki. Kuma in mun ce aljifun, ƙarin magana ne, bi ma'ana inda ake tsara arzikin duka, wannan yana cikin aljifun da muke faɗan, insha Allah. Waɗanda kuke sauraron mu, ku kira brothers and sisters, ku gaya musu su kama Kibla FM live a wannan lokaci, ya so su become a part of this discussion. Za ku samu kuma full details in Kibla FM akan website mu www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan ku yi amfani da resources mu kan kiblafm.com. Akwai wani bawan Allah, bayan Allah guda biyu za su join mu, amma currently akwai ɗaya tare da mu wanda ya kiran shi Brother Garba, yana based daga United Arab Emirates. Ina masa sallama, ina ce salamu alaikum Brother Garba.
Wa alaikum salam, Sheikh Fuad.
Na masha Allah, a dan wa Garba, muryanka na baya, a daga muryan nan dan kadan don mutan duniya su copy abin da za mu zo mu fada kuma ji magananka kuma clearly, domin sha'anin kuɗi ka san ba wani abin da yake ana wasa da shi ba ne, mutane ido ya ja ina kuɗin take bi, eh, ina kuɗin ke shiga, domin kuɗi aka ce kuɗi yana da amfani, kuɗi tana da amfani cikin rayuwar mutum, da kuɗin ake biyan wasu bukatun da yake yana gyara ma zaman mutum na duniya, gobe kuma kiyamanka kuma ta yi kyau, duka ce da kuɗi. Amma Brother Garba, in an zo wurin kuɗi, yadda mutane za su keep kuɗi in their pockets yana zama problems. Akwai waɗanda yake suna samun manyan-manyan kudade, amma ba su san da kuɗin ke bin ba. Kayan kamar wani a month yana ya samu kamar $5,000 kudu aljifin shi, shi ya soma spending. Amma ina kuɗin ke bi, me yasa kuɗin ba ta saura cikin aljifin? Mun tattaba kan wannan, wato different ways da yake mu identify da za ya bi a keep kuɗin nan da pocket. Ko dai bai da necessary bar Garba, the importance a keep kuɗin da pocket ɗin nan. Na'am.
Very, very.
Ina so ka buɗe muna da wani magana, couple of minutes of magana, sai mu je kan point number one, right off on Kibla FM. Brother Garba, bismillah.
Muna ƙara yi ma al'umma da ke sauraron Kibla FM a wannan lokaci duka sallama na musulunci, muna ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko godiyarmu kuma na zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya da dogon rain da muka witness wannan rana, sannan na biyu kuma zuwa ga the whole management in Kibla FM da suka yi shirye-shiryen zuwa da wannan program. So, hakikanin gaskiya wannan topic is very, very important, musamman muka duba community mu na musulunci as an institution, because yawanci muna duban kanmu talakawa. Amma hakikanin gaskiya abin da Allah ya ba mu, inda muna iya mu riƙa shi yadda ya kamata, da wasu arnan ma ba su iya su buga kirjinsu su ce sun fi mu in zan ya zo kan financial aspect of our lives, but because of the misuse of resources, kowane lokaci she muka koma kaman bayu, abin da za ka samu da dan uwanka wanda yake ba musulmi ba, kafin ka zo ka ganin nan me shi za ka koma wurin shi ka ce ya baka rance. Meanwhile, kun kuna earn the same amount of salary. Why is it so? Why is it happening so? So that is a question that we have to find solutions to in today's program. Allah ya sa mu yi katari.
I mean, awesome, Brother Garba, mun gode, Allah ya saka maka da alhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu www.kiblafm.com. Gabanin mu shiga point number one, ka gan akwai wani rule, wani anyan da ya kamata mutane su fahimta gabanin su shirya abin da ake kiran shi budget. Domin in aka ce budget, da muka zo za mu yi wannan shirin ga Kibla FM, mu yi magana da mutanen da yake sun fito unguwan Ghana da Nigeria. Mutane guda guda 10, cikinsu ɗaya kawai ya ba mu wato wani budget planning da yake da shi. That means 9 out of 10 nan ba su da budget, ba su da wani abu, wani sense of arrangement da suka yi for their monthly expenses, etc. That means kuɗi ya shigo a ta ci. Anyhow, in ya shigo da ta kashewa. Amma talking of our budget, ba su da wannan mindset. To, ya kamata, kuma wannan kuma muna tattaunawa ne, ba necessarily kamar financial advice ba ne, no, muna host program on Kibla FM, muna share wato namu research da kuma fahimta, waɗanda kuma kuke sauraron mu, kun advise yourselves, amma independently, mu ba mu ba da financial advice. Na farko, in aka ce wai wani anya za bi a samu a ƙara arzikin nan, ta zaunu ta zama ba arzikin da za ka yi wani one, two days ko wani one couple of years ka shine, shi a ganka kuma ga ka kasa, kana birgima, ba irin wannan arziki ba. Ya kamata a sustain. To inda a sustain arziki kuma sai da good budget. Shi sa for all of this, za mu soma with wannan, Brother Garba, abin da ya kiran shi 50 20 30 rule. 50 20 30 rule. Wannan nan za mu breaking shi down tukuna mu shiga cikin point number one. Menene 50 20 30 nan? Wasu sun ce wai wani numbers kuma ke ga 50 20 30. Ya yi very common cikin United States of America, wa'inda yake suna cikin investment fields, suna cikin sun serious about saving money and creating wealth. Ka gani, sun understand wannan term na aka ce 50 20 30. Bi ma'ana, in mutum ka samu arziki kowane wata, kuɗin da kake zuwa da shi gida, za ka split kuɗin na in three sections or koko parts: 50, 20, 30.
Yeah.
In percentile kenan. In percentile. To 50% nan zai cover rent, utilities, and other living expenses such as food, gas, credit card payment. 50% kenan. Wannan bills da kake da su da kuma abincinka, rent and everything, wurin ya kamata ya cover, inda 50% nan ta fito kenan. Yanzu mu je kan 20% nan. 20% nan kuma wato shine savings da kuma bashi ko biyan bashi da kuma kuɗin investment.
Your obligation.
Obligations. Ko wani lokaci kuma ka set up emergency funds. Domin abin da ke da ban takaici ne. Kaga on average ana so mutum kana da kuɗi na wata 3 wanda yake na yana aje. Shi 50% da muka yi maganin nan. Kana buƙatar irin wannan times 3 tana na aje for emergency purposes. In wani abu ya faru ne, ka flow for 3 months nan a riƙa figure things out. To, 30% nan me kuma kenan? Wannan na kuɗin wato shaƙatawa, maybe kuna da wani vacation da kuke son ku tafi, maybe kana live daga UAE, iyali kuma na Ghana ko Nigeria, kana son ka je ka visit su, kana son ka kai musu, ka kai man ka haji, kana son ka yi wani abu hakan nan. To cikin
Basically on personal choices kenan.
Thank you. Thank you, Brother Garba. Wannan ya shiga cikin 30% nan, wurin nan zaka budget ya shiga. Kuma ka make sure kuma kamar everything goes under the 30%. Domin in bai shiga ba, ya kamata ka violate 50 and 20% nan. Kuma the goal and the importance of a budget is to respect it and stick with it. Shi yasa baka son ka blow nan ga ka je ka taba nan.
To, with that in nan, za mu shiga cikin wato point number one.
That's right.
Point number one shine mutum ka fahimci budgetinka, ka understand how to create your own budget. Bar Garba, ina son ka doki the next 2, 3 minutes. Kai muna magana domin mutane su understand aka ce you need a budget. Wasu sai su confuse a little bit. Kaman what are some of the ways that they can use to identify their budget, to know that this is how they can budget their monthly expenses ko na shekara. Ina so kai muna wani magana 2, 3 minutes ya so ni mana ba da take mu shiga further cikin wannan tattaunawa on Kibla FM na Money in Your Pocket, domin sha'anin kuɗi ne. Bar Garba, go ahead, bismillah.
To Allah ya sa mu yi katari. Na farko dai wannan pointin da ka fara as introduction, 50-20-30 rules, wannan basic criterion da kowa ya kamaci ya yana da at least beginner's idea or knowledge on before za ka ma iya kasan how do you start with preparing your budget, be it for an institution or an individual. So yanzu mu limiting shi dai kan mu hakikanin mu da kanmu as mutane. So na farko dai kafin ka iya ka prepare kuma zai yiwu ba mu ma san budgeting da kanshi ba. To budgeting shi ana nufin ba wo salon bature ko wani abu ba ne, ana dai nufin ka rubuta abubuwa ko yadda za ka tafiyar da sha'anin kuɗinka a cikin wani ƙaramcin lokaci ko into the future. To kafin ka san yadda za ka tafiyar da lamarin kuɗinka, it depends on a whole lot of factors. Na farko, nawa kake earn in a month? What is your overall income? Bayan ka san nawa kake earn in a month, sai ka duba me ya kamaci ka sai cikin wata wanda yake wajibi a kanka, me kuma ya kamaci ko za ka iya ka neglect da in ba ka sai ba bai cutar da rayuwanka ko na iyalanka. Sai ka samu ka san waɗanga abubuwa, in ka gane su to lamarin prepare budgetary statement ka bai zama ma mushkila ko bai kawo maka wani tashin cikin rayuwanka. Na farko dai kankanin abin da zan faɗi kenan when it comes to things to consider before preparing a budgetary statement.
Brilliant. Excellent, Brother Garba, ka ajiye maganan nan yanda ya kamata. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ka fada maganan nan, ka ba da definition budget, ka kuma ba mutane easy way to go about setting it up. Domin kowane ne in kana son financially ka yi stable, ya kamata ka yi aiki da budget. Ya kamata ki yi aiki da budget.
That's right.
Domin kuɗi wani abu ne da yake in ba ka using shi wisely ba, zai fita annunka, ka shige da annunka ta ku kana ka shige da hannun aljihu ka ciro wasu takarduna da wato wani ababa dai da yake bai dace ba. Ya kamata da ka sa ka cire kuɗi, ka cire wani abu, kana amfani da shi. To, amma kuɗin na shiga wasu dai bai saurawa. Barkar ba za mu duba sama da ways da yake mutane kamata su cut back. In sun ka in ba force ba ne, ba advice ba ne, personal choice ne, listeners, ku understand, ba financial advice ba ne. Amma some of the ways da yake in mutum ka in ka cut shi a little back ya save ka a lot of money, ya bari kuɗin ta saura cikin aljifun, sa'an nan kuma ka maintain wannan 50 20 30 nan basic wato breakdown budget kenan. In ka manage wanga simple rule, then ka gan kaman kana samun wasu walawa. Mutum ka gan kan kuɗi ya fara yana available to you domin kana sa su inda ya kamata.
In kana need, ka san inda ya kamata ka shiga between 50, 20, 30 na ka je ka cire. Amma ka ga majority of mutane ana live life in kurin ta shigo da shi da ko menene cikin da kace. Ba wani rule da aka ajiye da ya kamata a follow. Babu. To yanzu za mu je some of those anyan da ya kamata mu duba mun cut down, mun save a lot of money.
Yeah.
One of kuma ya kamata mutum ka gane what you need and what you don't need. Abin da ya zama maka necessary da abin da kuma yake ba dole ba ne.
That's right.
In ya kamata ka gane, domin shi zai bar ka zana very good and effective budget. Number one, she mu ce abinci, abinci bargarba. In ya zo wurin sha'ani abinci, shi muke consume ya fi komi cikin rayuwarmu, abinci.
Yeah.
Domin da safe ka ci abinci, da rana kin ci abinci, marance an ci, asuba ka tashi ka ci, cikin azumi muke ga ka ci ka sha, kuma kana ka kashe arziki kan kuɗi cikin abinci ya fi so many other things. To Garba, eating out shine ka gan mutum kana nan gida, ga matanka ta dafuwa, kai kuma ka dafuwa, amma ka tashi shi kana cin abincin waje, kana kashe arziki waje kana ci abinci.
That's right.
What are some of the ways da zai yi bata maka budgeting ka da kuma ya destabilizing ka financially? Bar Garba, gabani ni ba da point na, ina son ka sake muna na mintoci 2. Bismillah.
Wanga point, first point batun abinci. Gaskiya in za ka duba the cons da ke nan in destabilizing one's budget, this is one of the basic and, I mean, a very effective one. And I mean, I'm talking of the negative effects. Don yawanci in ya zo wurin abinci, hal hakikanin ma abincin da za mu sai da kanshi yana zama muna problem as individuals. Za ka zo ka gan wani, in actual sense, when it comes to the diet or even the nutrition or the kind of food the person will need for the household, she mai maybe zai je ya sai abu different set of abinci guda uku, duka kuma na ba da the same nutrients. At that point ya increase abin ga spending ka when it comes to food items. But in actual sense, you are still getting the same amount of, I mean, nutrients from the different category of foodstuffs you bought. Yawanci mutum zai je ya ce, maybe ka je ka sai eggs, ka je ka sai what do you call it, sausage, ka je ka sai, I mean, different variety of foodstuff da ke baka the same nutrients, vitamin or whatever. Sannan zai yi monthly income ka bai kai ma wannan level of expenses ba. Yet that's what you buy. And budgeting mutum ya kamaci ya go in line with earnings ka, then your goals, because you have to look into the future. That's how you can spread this 50, 20, 30, I mean, rule we are talking about here. So yawanci, we have to know what our income is, what is our, I mean, our actual monthly income. Then what is it that if we spend on food, affect our income? How do we minimize our spending on food? For instance, akwai wani don yanayin aiki, yes, of course, bai samu lokaci ya yi dafuwa, so he buys food. But is it the case that you do work 24 hours, that you don't come to the house to even prepare supper or dinner, if I should say? That's the question. Because if you are working, kana aiki daily, kafin dare kai ka zo da ka dafa abincin dare ka ci, ko da ma a ce ka spend on breakfast and lunch wurin aiki.
To in ka zo gida ka dafa supper, ka gan kamar ka cut down cost da za ka use ka sai abincin dare kenan. So wannan kuɗin ka save shi. And it goes to I mean, pushing up certain, I mean, aspect of the spending which was supposed to be meant for dinner.
No.
Ka save wannan kuɗi kenan. To in kai wanga duka shi ka gan ya raise ko ya meet budgetary standard ka when it comes to food. So abin da dai zan iya faɗi kan wannan point kenan.
Awesome, awesome. Mun gode, Brother Garba, kuna sauraron mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Wonderful point. Abinda ni kuma zan ƙara shine me, kamar da na fada da zu. Spending wuri abinci yana add up quickly, ya fi almost everything on the table, excluding wannan utilities da zaka biya.
Oh, yeah,
Yana add up very quickly.
exactly.
Misali, kaga in mutum ka je restaurant, za ka je ka saya abinci. Me yasa abincin su ke da tsada? One of the reasons, kaga on top of abincin da za a sayar maka nan, ana kara kuɗin aikin da aka yi na dafe-dafen nan kan abincin, ana kara maka wannan kuɗi. Domin an employ mutane in the kitchen su je su yi wannan dafe-dafen. Shi yasa idea nan ne bayan an yi dafe-dafe an ƙara, an ƙare, sai a ƙara kuɗin wato aikinsu nan na dafe-dafen kan kuɗin abincin kan. In ya kamata abincin ne zama $5 ne, da ka zo shi a ce ka biya $15, 1 5, domin me wani ya dafa maka ba kai ka dafa ba, ka biya $5 on top of kuɗin abincin nan. To mu doke shi, kana cin abin ga 7 days. Ka gani? 7 days kake ci. $35, 7 days kake ci. Shan mu doke shi kuma da kake cin ga kuma, on average in ka je ka ci abincin nan, for each plate da za ka ci wurin nan, ka biya $15. On average, wanga $15 na ya siye maka kayan da za ka yi dafe-dafe gida ka ci shi about 2 or 3 days da gida. Na gida.
That's right.
Ka gani, shi yasa yanzu gan nan as an abled body, me yasa ya kamata ka biya wani kuɗi ya maka dafuwa? Ka gan right there kana waste kuɗi kenan. Kana waste kuɗi.
That's right.
Domin you're capable of doing it and keeping the money in your pocket. Amma she ka pick ai dafa ka biya. One aspect kenan. Akwai issues da yake ya yi change dimension. Kamar misali wani na nan shi bai dafuwa ba. Of course, it's convenient ka je ka sai. Wani kuma na nan ya yi dafuwan nan wai bai da lokaci. Wannan kuma another issue ne mun zo mu tackle a little bit. Amma sayan abincin nan yana nan very convenient for some, not all. Akwai wani suna nan dafa abincin nan matsala ne, domin akwai mutanen da yake suna tare da roommates, ba su da freedom su yi dafuwa. Wasu kuma na nan suna tare da wato mutanen da yake they are not suna ba su son wasu shanin dafa-dafa na for their own health reasons.
That's right.
Wannan duka ya pushing ka out to the outside ka je ka ci abinci. Amma the fact remains shine eating out too much ya balloon budgeting ka, it getting ka off track. Amma once in a while you can treat yourself.
That's
Yeah. Ka gani, domin ka gani yana nan ka doki matanka da yara ku je ka ji a ci a sha, very good. Amma overdoing it can cripple you financially, ya damage mutum. Point number one kenan.
That's right.
Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da ni a wannan lokaci Brother Garba Ibrahim yana nan daga UAE, wurin yake shi kuma ya shirya budgetin shi, yana so ya cut down kan wannan eating out nan, domin last month nan budget ya nuna kamar bar Garba ka spend too much on food, eating out. Shi yasa muna fata hey, this time around in the ka cut it down a little bit. To yanzu Brother Garba mu yi batun cin abincin nan, amma ka san abincin kuma she an dafa abincin.
Ya kamata je a siyi kayayyakin abincin nan. To wurin a siyi kayan nan kuma akwai skills da ya kamata use a save kuɗi wurin nan. Akwai wani skills in zo wurin ka je ka siyi kayan da zaka ka gida ka zo ka dafa koko matanka ta dafa. Wurin kuma akwai kuɗin da ake save. Wannan kuɗin nan wanda ya sauran ya shiga cikin 50 20 30 nan. A brother Garba, bismillah, ka share muna some of the tips and ways da yake wurin da za a je a siya abincin a zuwa dafa nan kuma kare a balloon a wato budgeting na a wurin kuma. Bismillah, brother Garba.
To, mun gode, Sheikh Fuad, but wanga point gan na health-wise, I must say that yana fitowa ga yanayin the particular food stuff da muke look at za mu je mu sai. Da yawanci kowane food variety da price shi da inda za ka same shi kan wannan price. Amma hakikanin gaskiya, what we have to always consider yanzu za mu sai kayan abinci ya zama validity wannan abinci. Don for instance, za ka je ka sai wani abu kamar mu ce potatoes daga shopping mall $10. Sai ka zo ka samu wannan potatoes nan kuma no a local market maybe $5. Ka san kuma hakikanin gaskiya potato bai da expiring date in dai ba wai ya rube ba ne. So on what grounds za ka je ka sai wannan food item daga shopping mall instead of actually getting it at a cheaper price somewhere else? Sannan akwai wasu food items da kuma yake in zan ka saye su kamar mu ce outside unknown place, maybe for coded issues, zai affect health abin ganka a life ka. Maybe it is expired or it is not standardized. Although ku kuna advanced countries where they might difficult ka samu less standard products, but we have to look at it as in itself. So in ya zo ya zamana kamar you have found yourself in a place where you can get such a product in such a market, then why don't you purchase, ka sai kayan inda yake kuɗin su na kasa, instead of ka shiga inda za ka je ka sai of tax and other things ya inflate kuɗin high. So sai mu duba idan za mu sai kaya kuma sai mu duba like inda za mu je mu sai su wasu particular abin ga point, wasu kuma na run, kamar wasu kuma all the time they are recurrent, suna run discounts on their food items da in ka je ka sai obviously yana a bit budgeting ka down. Sannan the last point is you have to look at the products you are buying. Yanzu ka san kamar in ka sai wanga abu ba za ka ma iya ka use ba, because yawanci muna ganin kamar kaya ka je ka sai kayan abinci, at the end of the month nan shi ka fito da wasu ka yasuwa, you have not been able to consume it all, then you are obviously wasting it. So sai ka cut down, ka cut it down, you buy what you can consume for that particular month. You don't overbuy in such a way that you go and throw products away and it becomes a waste. So I think ƙaramin abin da dai zan yi kan wannan point kenan.
Awesome, awesome, Brother Garba. Mun gode. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ka make good point, great point. Kaga wurin sai abinci na nima abin da zan kara. Akwai tips da yake ya save mutane a lot of money. Domin the more kake save, the more zaka grow wannan key 20% cikin wato 50 20 30 na. The more zaka save cikin field duka, the more wannan zai grow.
That's right.
So wannan nan technically na wurin zai zama maka emergency wato funding na wurin nan zaka samu wannan ASAP cash. Ka free yourself in any situation. Wannan ya shiga wurin nan. Misali, ka je za ka siya kayan abinci, ko kana da iyali, ga ‘ya'ya, ga mata, ga miji. Kuna siye abinci ku zo ku dafa. Good step, kun take one good step. Amma yanzu wurin sayin nan kuma akwai problem kamar da ka highlight. In ba ka follow wasu guidelines ba, ka ta spend wani kuɗin da yake bai barin dollars nan kudukunka. Kuɗin ta gan kamar ta shiga she ta wuce. Shi da misali, akwai abin da muka kiransu convenience stores. Su suna nan ne wasu kankananan shagon da yake suna cikin gari.
Yeah, sure.
Wa'annan shagogin suna da amfani, amma catch in ka saura wurin kawai kake zuwa kake siya abinci, ka pay a lot more money. Domin me, su kuma suna zuwa su sai ne, she su zo su kara wasu kudade kan domin su make something. Sai wannan an ce maka convenient, that means sun yanke maka aikin nan, sun kawo abin kusa, bi ma'ana sun kara wani kuɗi kan su masu sayar maka. Shi yasa as a family, in kuna son ku save kuɗi, one of the ways da za a utilize shine a je kaman wannan wholesale places, kaman club stores, kaman su wato Sam's Club cikin garinmu United States. Wannan wuraren nan suna sayar ababen nan in bulk. Za ka siye shi ne in large quantity.
I see.
She ka gan kaman kuɗin da za ka je ka biya daga convenience store nan, an kara maka abincin da shi. Ka gane, shi sa in dai na je na sayi abincin na wurinsu, in na zo na kara, let's say, kamar 30% kan kuɗin abincin. Kai kuma ka doki mota, in ka tafi wurin nan, ka save wannan 30% nan, ka move shi right back to work, to your 20% in your 50, 20, 30. Ka gan right there, kana kawo, kana keep money in your pocket kenan. Domin so da yawa misali, in na tafi irin wannan wuraren jin sai kayayyakin abinci da ni da iyali, muna shopping abincin, shi in gan kuma ga wasu local business owners, convenience stores na da na san su, su kuma suna wurin, abin da nake son su kuma su ma suke si.
That's right.
Abin da nake son shi suke si, amma na kare shin kawo nawa gida. In na kare in kawo nawa gida, su kuma su je da nasu cikin convenience store na su je su up prices su, she su sayar shi for higher profit. Wannan kuma is good, amma in dai ka ta saye shi every now and then, once in a while, amma ka yi shi all the time, maybe, for the entire family, then it's not a good way to go about shopping for food. Wannan one other point kenan, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. One of the problems da muke da shi kuma cikin communities, shi ne in ya zo wurin a buɗe kunni a ji financial wato budgeting skills, da yawan mu ba hakurin wannan. Mun lose Brother Garba for a couple of minutes, mun zo da shi back ASAP. Da yawa ba hakurin wannan, ba haƙuri in ya zo wurin a ji a gane strategy da za a use a tsara arziki, ba haƙuri wannan. To in mutum in baka ji iri wa'anga tips, in kuɗi ya zo bai zauna cikin kutukunka. Nope. Za ka yi wani couple of shows ne, she kuɗin ya yi ta kai tuma. Amma in ka lura wa'anda yake, domin zan baka example, one of the most boring things shine ka je conference. Muna mu je wani conference a Garba, she wani wato multi-millionaire zo zauna kan stage nan. In ya zo zauna kan stage nan, sai fara surutu. Yana maka surutu, yana kawo maka wasu ababa kan board, yana baka labari yanda yake da inda ya fito. Ka san mutane da yawa ba su da haƙuri su zauna su ji irin wa'annan advice da kuma journey shi. Ba su da haƙuri mutane mu. Ka gani? To, wa'anga kuwa su ne suka face wasu testing da yake, you got to listen. In ana batun, if kana son ka yi financially healthy, then you gotta listen, you gotta open up. Domin kuɗi Yana shiga yana fitowa, yana shiga yana fitowa. Wannan in kai wasa, ran da ya fita bai shigo kuma ba, ka shiga cikin hali daban, ka zama ka shiga cikin wani category da yake life ya maka very difficult. Shi yasa mu yi magana na convenience store, sai abu convenience store. Ina jin sai kamar misali wani lokaci na doki mota za ni jin sai wato maganin yara, da na fita late ne, duhu ya shiga. Sai na samu wani shago, da na samu shagon sai na pull over, sai mai na yi, sai na doki phone na, sai na buga distance wurin nan da inda nike son da in je sai na nawa ne. Ina son duba domin ka san na drive in je wurin nan, driving kuma kamar wuraren 10 minutes ne. Shi yasa idea na ne, inda na yi tafi wurin nan nawa zan save. Sai na gane, okay, na save on average kaza. To yanzu ina duban kuma on average kuɗin gas nawa zan biya. Sai na kaba, okay, na biya kuɗin gas kuma kaza. Wannan instant na save kamar 70 cents, to na drive na je nisan nan. Domin kuɗin gasin da kuma duka cire shi ciki, na save wannan 70 something cents nan. Kaga ina add up fa. Yana add up. Amma ka ga wani na nan da yake shi ina kaman kai, common 70 cents, forget it.
That's right.
Shi bai buƙatar wannan, ya kace shi nan ga. Amma a'a, ba haka ke yi ba. Shi sa sai abu wurin convenience stores na yana da kyau if it is urgent. Amma kana da lokaci ka saye shi in bulk, ka zo ka aji gida ana ci, wannan nan ka save kuɗi. Domin kamar da nake magana, in ka shiga irin wannan wurare su Sam's Club da sauransu, za ka gan ga local business owners su ma sun suna sai kayayyaki wurin nan, da sai drink gabanka, ya je sa cikin freezer shi ya sayar maka shi $2, amma gabanka ka gan shi ya saye shi 79 cents. Example. Why not kai ka je ka sai ka save wannan dollar plus in nan?
That's right.
So he said that's another point. Brother Garba, za mu move on to wato another point da yake yana da very critical. Competition. Mutane in ya zo wurin abin da ke cripple mutane mu most of the time, shi ne mai shi ya spend domin a praising shi, ya spend domin ya compete, ya spend domin a ce kamar yana da kuɗi, amma ya san kamar dabara yake yi. Amma saboda ya impress shi balloon budgeting shi. Maybe layya ya kai, shi rago ya kamata ya yanka, amma neban shi su Garba sun yanka shanu, sai shi mai je sai shanu. Shi mai je doki kuɗin shi ya je sai shanu. Wannan competing, ya compete with mutane, ya je doki kuɗi yana impress mutane. Brother Garba, how can such behavior zai ya destabilize mutum financially, ya bata maka budgeting ka? Bismillah, Brother Garba.
Yes, I think kan wanga point, it just has to do with the absence of a budget and indiscipline. Because zan muka yi discipline kuma muna da budget, batun shi bai taso ba ma. Because Allah da kanshi yake mu aje kanmu da ya aje mu. Kaka kai kanka inda bai kai ka ba. If you are there, the world will obviously tell you you are there. You don't need to show them you are there. A great example ka baye kan batun shi dabban ga, kuma abin da yake happen, za ka samu instances wani ma bai da kuɗi, amma shi ya je ya yi rance ya sai shanu sallah. Ko sallah ake za a sai shanu a yanka layya. Shi ya je ya ranki kuɗi ya sai a yi wannan. So at the end of the day now, that is a borrowed money. He has to work his ass off to pay that. So wanda yake kowane lokaci, kowane month, mu ce yana budget $100 on an aspect like this. Ka je ka ranci kuɗi ka sai wannan animal an ci one day. So at the end of the day, bayan shi nan, your budget actually shoots up because you need to pay that money off.
Sannan kaya. It's our responsibility as husbands mu duba matanmu. Yau matanka za ta fita, ko ta ga matan Brother Fuad ta sa gold necklace, golden ring da ke cost 4,000, 5,000. Ta zo ke ma ka sai mata. In ba ka sai mata ba, you will not have peace in the house. Meanwhile, it's not part of your budget. Abin da kai ka san ƙarfin ki ake kake iya ka sai mata bai kai wannan kuɗi ba. So at the end of the day, you find yourself, even this 50, 20, 30 issue we are talking about, you find yourself with nothing because you even use that saving to cater for that. So competition, especially in our zongos, a ce ka tashi ma za ka yi aure, don wancan neighbor ka auren shi, he spent woefully well on this, you have to also do same. And there is killing us. Meanwhile, ba wannan kuɗi ka budget for aurenka ba. So ka yi ka kare, what do you even eat becomes a problem. How do you go to work becomes a problem. So it's an aspect ko abu ne da ya kamaci mu duba ƙwarai da gaske, mu duba mu gyara shi. In ka budget kudinka, at the end of the day, you stay within your budget. You stay within your budget.
That's right. That's right.
That's what is more important.
Haka nan ne a Brad Garba, mun gode. Kuna sauraron mon Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Keeping money in your pocket. Wannan ball muke bugawa kan Kibla FM. Domin muna so mu sa muku kuɗi cikin aljifinku. Extra cash cikin aljifinku. Kuma kamar yadda na yi magana, one of the first steps shine listening. Shine keeping yourself calm and listen. Domin yana da very important, very, very important. Kan wannan pointin nan, wurin kashe kuɗi domin a impress, shi ke cause mutane ba su save a lot of times. Ka ga mace tana nan, tana da so many needs, amma ita ta sacrifice duka a sai mata iPhone 8 domin abuyanta ta gan tarika ita kuma annunta. Amma ta da kanta ta san kaman gida abin da suke bukatan gida ba batun phone ake ba.
Exactly.
Amma saboda wannan pressure to compete, ita ta pressure mijinta ya kamata sai mata iPhone 8, ya kamata yi. Miji kuma, in dai matan kuma in ya sayi mata, in ta ce ana yabanta, shi kuma ce a ni wana sayi ɗaya, shi bai je si, ya ba ta abin. Instead of shi ya resist, ya reject, shi ma ta pushing shi in the same hole. Shi ta yana da very important a bar competition. Mutum kaka compete with anyone domin mai shi ya say something. No, maybe mai shi bai aiki da budget. Bai aiki da budget. Kai kuwa kana da discipline, kana aiki for budget. Maybe kana da wani business plans, kana son ka establish wani business, kana ne ka save up money for that. Wanga kuma shi no, shi ya sai iPhone 8, ya ta yawo gidajen masu kuɗi kuma yana neman kuɗin wato bara, shi kuma yanda zai sustain kanshi kenan. Kai kuma you don't want that lifestyle, kana son ka save, ka yi discipline, ko ki yi discipline, ki save domin ki start a business. Ba business a zo a zauna kan Facebook 24/7 ba shi ba. No, how embarrassing. A ce mutum ka zo ka zauna kuɗin duka kana kashe kuɗin nan kan wato Facebook, kana kashe shi kan wasu ababen da yake bai ka kuɗi, wannan ka kashe shi kana jin iri wa'anga solid points and advice, kana invest cikin wasu ababen your future, wani abin da yake financially, ka set target. By the time ka kai age kaza, ka set target. Maybe ka ci 20, 25 yanzu, ka ce kamin ka kai 30 years ga abin da kake son ka save. Kamin ka kai 40 years ga abin da kake son ka save. Every day out of your paycheck ga kuɗin da zaka save. In ka start irin wanga baby steps, ya grow up to be something big.
Akwai manyan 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 masu arziki cikin United States of America da yake in ka ji suna magana iri wannan conferences da nake fada, wanda na ce mutane mu da yawa ba su zauna su ji, ba su yawa, domin in ya zo wurin a tara kuɗi, a tattara arziki ba. Barkar man ka lura da kyau, a lot of time cikin zangonnan nan kuɗi ya shigo wani gida, da wuya kuɗin nan ya kai two generations, da wuya, da wuya.
Never.
Da wuya kuɗin nan ya kai two generation cikin family nan. Sai dai after second generation na ce kamar "Wanga kakan su da mai kuɗi ne, me ya samu kuɗin nan?"
That's right. And it becomes a history.
History. Me yasa baya sustaining shi? Amma sa ce wanga da kakansu mai kuɗi ne, wanga da baban shi mai kuɗi ne, ya kai kuɗin nan ya shine for one generation, 10 generations nan duka su saura suna ta cin suna da wannan past glory. Why not I push forward with I achieve much bigger things? Yanzu za mu je na bismillah, Brother Garba.
Akwai wani important abin ga, kamar wanga point in ganna, I think it is a necessary evil in ya zo kan sustaining our budget. Shi yasa akwai wani psychologist da ake kiran shi Abraham Maslow. Ka gani, ya kawo wani theory da ake kira Abraham Maslow's hierarchy of needs. At the peak of it, sorry, at the abin ga, the first point in the triangle, ya classify wani abu physiological needs. Wurin ya yi magana kan what actually you need as a person. And at the topmost part of the triangle, he spoke about self-actualization. There are five. So, tankan from this very point in Ghana, za ka yi ka build before ka actualize kanka. So, meaning in ba ka iya ka prioritize needs ka as in its physical terms ba, then you can never actualize yourself. You can never come to the realization of your own self. So if you are not being able to do this too, then that means you are never been successful. You can never be successful. So it's really, really important mu duba wanga point ga very well. Kowa da irin rayuwan da ya kamaci ka find yourself in and at what stage. You don't need to even drive an expensive car simply because people are doing that. You don't need to drive a car that takes a whole lot of gas, a whole lot of fuel, when you can actually get a simple car which consumes lesser and can take you to wherever you want to go to. This is what we need.
Excellent point. Excellent point, Brother Garba. Ka sake maganan nan in a very educative way. Kagan kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Akwai wato wasu business investment da na shiga ciki, don doki wani example bayar. Wani business investment da na shiga ciki da yake ya teach na so much, ya bari na fahimce so much. Kagan mutane sun yi su save kuɗi kuma su keep a lot of the money in their pocket by buying wannan generics. Bi mana wato akwai wani lokaci ne da yake kana ji, kana ka sayi wani abu, kamar mu doke shi, let's take example, security camera, example kenan. Akwai wani big big stores kamar Walmart, akwai manya-manya kamar su Best Buy example, suna sayar da wannan product. To akwai wasu kuma da yake suna sayar da wannan product nan, wanda yake in ka buɗe cikin product nan biyu, In ka aje su left and right, abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Amma wanda aka tafi da shi Walmart na an sa mishi logo, aka ba shi wani suna. Brand, shi na kiran shi name brand. An ba shi wani suna. Na wanda ka saye shi nan ganna, shi ba suna kai. To wani business partner mu ɗaya, abin da ke ciki ne, akwai wani productin da yake yana cikin portfolio mu. Wannan productin nan, in muka je za mu acquire wurin business wanda suke manufacture wannan abin. Kamfanin nan, su guda-gudan nan suna ba da kuma supply to some governments in the world. Akwai educational institution suna ba su supply. The only catch, wanda za su sayar makai nan, baka ka sa logon da su suke sawa su sayar ma wangan nan kai, amma abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne. Bi ma'ana in sun je su sayar ma wanga, an biya su kuɗi for the name brand. Amma kai nakan nan, kaka sa sunan nan kai. Amma performance su ɗaya ne. Wannan ka za ka sayi magani, in za ka sayi maganin sha, in ka shiga cikin Walmart, example, ka gan an aje kwalba nan gamu da ke cika ma an aje Advil nan ganga. Kusa da Advil daidai akwai generics kuma wurin nan, akwai wani third brand wuri, wanda in ka doki, by law ya kamata su gwada maka me ke ciki. Ta in ka duba label nan, abin da ke cikin magunguna biyun ga dukansu 100% the same. Ba difference. The only thing ne, Advil ya sa ma sunan shi, ya promote sunan shi. Shi yasa in ka je za ka sayi maganin Advil nan, ka zo pharmacy ka gan su biyu, kai kana sayi sunan nan no. Amma ka focus kan maganin nan, me ke ciki, mai aka yi da shi, ka save a fortune. Domin wurin magunguna in za a sai suna da tsada, in wani je sai magani, sha ci a bashi name brand, ba ba shi sunan maganin fa. Ba ba shi sunan magani. Ana baka sunan branding nan. Sai ka zo kana neman branding nan. Amma in dai ka je wurin daktan da yake shi Dakta ne, yana baka prescription, sai ya zana maka kuma me generics kind da aka samu da ke da the same wato abin da ake da shi. To wanga kuma yana save kuɗi, ina save kuɗi. Amma da yawa kuma na an build this up suna rena wannan option nan. Suna gan kamar ya kamata su sai name branding nan. Brother Garba, is it necessary mutum ka focus kan name branding na ko you can go to third party and save money? That ni na ga kaman ka save money by going to third party. Bismillah, Brother Garba.
Of course, of course. That is exactly what is also killing us, most especially among hustlers out here abroad. Kagan kaman yawanci mu ce takalmi ma, yanzu za ka sai takalmi. Look, these sneakers ga da suka fito, these sportswears, ka je ka doki wani that doesn't even have a brand. Ba wani Nike ko Adidas ko wani Reebok or something, just normal sneaker. But I bet you may not be able to tell the difference between that one and a Nike product. But just the fact that an label one ga Adidas ko Nike and then or Puma, that's it. And you know for sure that waɗannan products already, price tag ya high. But that's what we prefer to go in for. Ko ka sa a ce, eh, tare ga ga kuma, dubo abin gan ga this brand ne ko this brand. We were all victims of this sort of circumstances before. Za ka ma sa wa takalmi shana maka siya, ko takalmin kan nan bai da brand, bai da label, it doesn't have a label. These are the situations. But in actual sense, as you are growing up, you get to realize that, hey, it's not needed. It takes us nowhere. For all you know, inda muka fito back home, it can feed 100 orphanage.
These monies can equally do that. And it's part of our responsibilities. Your budget shouldn't exclude that. Your long-term investment as a Muslim shouldn't exclude that, because it's one of the surest way you can see salvation. In ka samu, kaka manta da su, ka tuna da su ma. Put it as, I mean, in your long-term or short-term plan, depending on your cash inflow and outflows, you have to factor it in. It's not really left unto me, ban gan kaman it's really important, but mu ya mu samu quality things in da yake they have the same or similar lifespan as compared to other ones now at a lesser price, not necessarily going to buy a Nike product or Adidas product.
Shi nake Wato akwai wasu supplies da yake 100% na very sure su suke sayar da name brands nan, kayan da suke sayar da shi to the third party. Wannan ni na je na gani.
Exactly. Exactly. I heard that akwai wani laptop da na taba gani. Si an ka gwada mini. It's a Chinese company da ke yi. Su ke yi su order su ba HP da other brands sai su sa label kai.
Eh, domin in kaga sai sa ana sayar da name na sunan nan mutane in ka yi too wato consumed in ya zo wurin name branding na, then ka biya so much money da yake you cannot keep the money in your pocket.
Sai su sa label kai. Exactly.
The goal nan ne to keep cash in your pocket.
That's right.
Shine, amma stop taking it out, kana giving shi out, out, out. Ya kare. Ya kare kuɗi haka yake, ana manage kuɗi ne. Sai ka gan kaman ka plan ka yi some wonderful things. Ka yi wonderful things. Za mu move on to our next point.
That's right.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Garba yana tare da mu daga wato bezin shi United Arab Emirates. Za mu je next point mu shine mota, in ya zo wurin mota. Kagan saye mota ya zama ma mutane biggest achievement. Yanzu akwai waɗanda yake suna celebrating ya sayi mota ya fi ya sayi gida. In ya sayi mota yana jin domin kagan gidan nan bai yi yawo da shi an yi show off da gidan nan. Bai yi yawo da gidan. Ya aza gidan yana yawo yana ce ku duba gidana. Ba wanda ke gani, amma motan nan kagan shi ya zo ya park wani wuri, ya yi surutu, ya yi surutu, ya yi surutu. Ya tashi ya je wani kuma ya park wurin, ya yi suruta ya beshi, in ya kare dare sai je kwana cikin motar na ƙarƙashin itacen nan, sai parking shi ce kwana. Bai da necessary, bai da need, bai da need for a car, amma ya sayi mota. Bai da need, amma ya sayi. Wani na nan shi bai da aiki, bai da sana'a, mota in ya sayi motan nan zai fara beg mutane a sayi mishi gas ita yawo da shi. Bar Garba, irin wangan mutanen nan sun deserve su sayi mota, suna da need to buy a car. Bismillah.
Wanga point in Ghana, I will classify it as self-esteem. But how does it become self-esteem? Though it is one of the, ya zama one of the hierarchies in the Abraham Maslow ya yi magana kai. Kagan kaman in za ka duba recent research and surveys, musamman migrants da ke zuwa Europe, America, and its kind, su ke drive more expensive cars yafi citizens da kansu. Why is it so? In ka doki car manufacturing countries kamar irin Germany, Italy and co. In ka duba da yawa sai ka gan su da kansu lorukan da suke use na, it is not worth a dime.
But most of the cars they manufacture rather comes down to Africa and this Gulf, Arab world. Mu ke sai. Why is it so? Simply because we don't take our life, excuse me to say, serious. It's not important as a mere government worker ka je ka si lorin da in za ka aiki kana komowa wai ya doki maka $50. Fuel, wai ya sha $50 fuel. For what? What is the need? So it's not really what we need is, well, buying a car could be important depending on the sort of work you are doing and your need at a time. Hopefully, maybe you have families. After work, you need to run faster and pick up your children from school back home and that kind of stuff. So you obviously need a car. But what kind of car do you need? You don't need a car that will drain you. Maybe your work doesn't actually go with a car, because there are some people, they use the car to work and they get the money through that. Maybe they are delivery people, they go door to door selling some stuff with their car. So at the end of the day, it's a car they use for business, but you are doing a different job. So you need to know the kind of car to purchase. So at the end of the day, nan lorin bai baka bashi, if not at all, bai iya increasing kuma kai baka gashi. Your status should be maintained as it is. So if we are buying a car, actually we have to look at the consumption and even the sort of brand it is, because there are some brands, the part in shi ya bata no to problem. You have to spend a lot to buy that spare part to maintain that car. So we have to get a brand which I would say should be, I mean, versatile in order for you to have your normal activities going as planned. Allah ya samu iya.
Awesome, Brother Garba, good point. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Point da ka make, excellent point ne. Domin ya zo wurin sha'anin mota, ka ga matashi da dama da yake ba su qualify su sayi mota ba, sana'a bai da shi. Amma ya sayi mota, kaga ya bi nan, ya shiga nan, ya bi nan, ya shiga nan, ka gan shi ya saya nan, ya doki mutane, in za wani wasa ne, ya zo ya park mota wurin shi, bai da sana'a. In ka karu kuma ya je gidan wani, gidan wance, yana neman kadan kadan tare sai gas ya sa ciki. Wrong, wato ya sa hankalin shi kan wrong, wrong focus. Bai da ba future cikin wannan mindset. Sa'an nan kuma waɗanda yake sun qualify, suna da sana'a, suna da need su sai motan nan, su kuma akwai benefit. Shi ne mai benefit da ke cikin ne ya kamata gane wani ne mota ne, domin efficiency yana da very important. Motan da yake bai shan mai, motan da yake ya kai ka point A to Z, ba motan da yake kai batun rims ya dame ka, batun kaza ka kashe kuɗi, domin ka duba fa, rims da zaka sai shi $2,000 ka samu motanka, in ka kana drive kan anya, ka zo ka fashi kamar ka taka wani kashi ya spray maka kan rims kan da ka je ka sa nuka cinka wanki. Ba dai very important, ba big deal ba ne. Rims nan ba big deal ba ne. Ka gan abin da zai zuba kan motanka, ka ga kaman ba abin da zaka kashe rayuwanka ko ki kashe rayuwanki domin mota ba ne. No, akwai bigger things da mutum zaka ka focus. Domin sa'an nan kuma the importance mutum ka sai efficient vehicle shine me, ka ga wani, saboda wani ya sayi truck, shi kuma yana so ya sayi wani babban truck. Amma ka duba, maybe shi trucking yana ba da kamar mu da ke shi Yana ba da kaman 12 to the gallon ko 15 to the gallon, 15 miles per gallon. Shi baka wannan. Amma in ka sayi mota ƙarami wanda yake na da very efficient, ya baka about 50 miles to the gallon. Kaga yanzu ga kana try ka live wani life da yake it is too expensive for you. Talking about too expensive for you. Bari mu je mu duba wani maganan da bawan Allah da ya kan shi Warren Buffett, wannan mai kuɗin nan. Shi cikin mutan duniya, ina ce shi ne the third richest person on earth. Yana da arziki sosai. Record ya gwada kaman currently yana worth $83 billion. $83 billion. That means cikin kuɗin America, dala biliyan 83 kenan. Worth shi kenan, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. $83 billion. Amma da ake magana da shi aka ce, ya kake kashe kuɗi wurin abincinka? Shi ya ce gaskiya, akwai wani McDonald's da yake 5 minutes away from wanda shi yake live. 5 minutes away. In da shi aiki duka yana stop by McDonald's nan ya ci breakfast, ya ƙare shi tafi aiki. Da aka tambaye shi nawa kake kashewa, don wani kaman ka ya kamata kana kashe kaman $300, $400 kan breakfast shi. Aka mutane suka samani bar Garba, domin an ce maka mai kuɗi yana da 83 billion. Go to find out nawa ke spend on his breakfast at McDonald's. $3.17. $3.17. This is the third richest man on earth. $3.17. She yana da other two options for backup. Yana da $2.95 and $2.61. Wai yana da investment in the target is the goals shi. Shi yasa ranar da market bai yi good ba, shi ya drop from wannan 317 na ya je doki na 2 wato 95 koko 261. Yanda yake wanga inda ya kai da wanda yake duban budgetin shi da yanda yake spend da yanda yake make, ya ce maka in market bai yi kyau ba, abin da yake spend kenan. Amma za ka ga wani mutane mu ranar da ya samu alama kamar ya samu kuɗi, yana fi kamar ya samu kuɗi, unguwan in aka ce wani mai kuɗi ne, da safe gidan shi ya kamata a soya mishi kwai kamar guda guda 25, a gaggama a sa wato wani a zuzuba wasu share cikin kwayin, a bubuga, a soya mishi ta jiku da mai, a aje mishi, wai shi yanda zai ci kenan. Kagan ka compare mindset nan da mentality, me ka gani? Domin na ga kaman akwai lack of wato discipline ciki yanda mutane mu suke handle kuɗi. Financial stability na yayi crucial, amma they not taking the steps. Bar Garba, sake, bismillah.
Yeah, I think you've said it all. You've said it all. You've said it all when it comes to this very point in you've said it all. Hakikanin gaskiya, I don't think I have any additional statement on this very issue. You've almost hit the nail, I mean, right on the head.
Masha Allah.
Allah ya sa mu samu mu emulate wannan.
Amin, amin. Awesome.
Insha Allah.
Zan sake wani two points. With that, mun wrap up wannan shiri na episode wato Keeping the Money in Your Pocket on Kibla FM. Mun koma mu zo mu continue mu kawo muku more tips and points. Domin akwai so many ways. Akwai so many ways da yake za ya take ana keep money in the pocket. Key ne, domin kuɗin na fita bai tsaura baya invest. Ka duba mun ka muku wani su stats da zai gwada yadda yake mutane mu batun investment bai dame su ba da kuma me yake kosu musu. Akwai wani point kuma da yake mutum ina so listeners in Kibla FM ku observe da kyau, ku observe, ku duba da kyau, zin muka sake dawowa mun muku tambaya. Shine in ka lura cikin communities mu, na ce kuɗi bai dadewa cikin gidaje, bai wuce kai ta generation sha talauci. Amma in ka zo cikin United States of America, za ka samu wani tabakunni yana zaune kan $50 million. 50 million nan ya fito zamanin kakan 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 shi, yana zaune kan yanzu. Amma wurin mu mutanenmu, wato, In ya fita first generation, percentile da ke kai second generation na maybe 5% or less. 90 plus percent bai kai second generation. Me yasa? Ku lura ku gane gaskiya ne ko ba haka ba ne. Ku shiga gidajen da yake da kun san su, a ce gidan ga suna da kuɗi, gidan ga suna da kuɗi, gidan ga suna kuɗi. Me yasa ake ce da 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 da? Me yasa abin bai sustain ba? Me yasa ba ci gidan nan kuma? Domin lokaci na ana kashewa ba budget. Ana kashewa ba budget. Kamin mu wrap up wannan shiri kuma on Kibla FM, bar Garba, kaga in dare yayi, in mutum za ka yi bacci, wasu akwai wasu tips da yake ya kamata mu pay attention to. Shine muna kuwa suna kwana da light. Kunna light, baka need light ka kunna, ya kashe maka energy, ka biya more. Ka ta kashe light. Cell phone ka in zaka charge shi, in kaya ne ka samu wato wani solar charger ka charge shi, ka use wasu third ways da zaka ya ka save, because every penny counts. Wannan small small ways duka yana help a lot. Amma in mutum ba ka duba ba, sa'an nan kuma sales, sales, sales. Barakar ba kai batun sales. Sales ɗin yana da kyau, kuma yana da matsala. Shi ne za ka je ka siya abu, wani lokaci in za ka je ka siya, ka je ka yi shopping last week, amma da yake ka ji an ce nan Ghana 50% off, sai ka tashi ka tafi kuma. Me za ka je ka yi wuni? Ka je ka siya abinka last week, ka gan ka wanda za ka je ka siya 50% off nan, ka zo ka zuba irin the same thing da ka je ka siya nan times 5 suna zuba gida, you don't need them. Wasting cash. Throwing away money. Shi yasa in kana nan, in aka zo aka baka wani deal, za a sayar da wani abu nan ga, ana sayar da shi nan ga 50% off, kaka jump to it. Mutum ka yi tunani, ka gan kamar no, abin ga kana da wani already. Je ka target wani abun da yake kana need da baka da shi. Wannan kuma ka use kudinka wisely to the right channel. Wannan magana mu kuma duka ba financial advice ba ne. Mun zo muna give our takes and opinions kan abin da ke gudana. A Garba, gabanin mu sallama mutan duniya, na so ka yi magana na closing remarks ka. A Garba, bismillah, closing remarks.
Insha Allah, muna ƙarfafa cewa it is just a reminder, but not any financial expertise. Subject matter da muke kai. Allah ya sa mu iya mu reflect, mu yi aiki da advice da dai muke ba juna domin mu iya mu tafiyar da rayuwarmu yadda ya kamata. Pointin ƙarshen da ka make na batun gidajenmu da yanayin da da yanda yanzu yake, haka ne, gaskiya ne. Kuma duka it boils down to poor financial management. In za ka biye biye waɗannan gidaje namu, da zan za ka shiga a cikin sallah haka, za ka ishe ana yanka shanaye uku, shanaye fudu, shanaye biyar. Kuma it's needless. Akwai gidan da muka sani ana yi ƙaramin sallah akan ga, a yanka shanaye. An saura ana cin naman nan har babban sallah ya shigo. What is the importance of this? Ka sani fa nama za a je a fite shi ne, it becomes an excreta. Bai da wani impact kan jikin mutum ko kan life mutum. But this is what we invest our money in. Don dai duniya su ce mun yi, so what? So at the end of the day na shi ka gan yaran da an ka hayyafa shi su tashi ba su ishe komi. Baba ya tun riga ya nemi suna da waɗannan abubuwa.
Unbelievable.
And as at that time da kake yin nan kuma you have set some expectations and standards for the younger ones. So an tashi ana duban su kamar, hey, yaran ga baban su na da kuɗi wo, ya bar musu kuɗi. Meanwhile, they have nothing.
It's sad.
So research will even tell you that most of the times waɗannan gidajen yaran ma, most of them become, excuse me to say, predominantly useless and, I mean, deviant in the society.
Because they are frustrated. They were expecting to get up, meet a lot of, I mean, because they were born in with a silver, I mean, or a golden spoon. So suna expect za su tashi su ce resources cikin gida so that su ma sun yi abin ga, so enjoy life. But to their surprise, they make nothing. So they become useless.
Social media ya expose wannan, domin ka duba yanzu ga 99.9% of the bragging on Facebook example, in za ka gan mai shi zai brag, shi ya ce kakana shine wani, kakana ya yi kaza, kakana shine wani, kakana ya yi kaza, kakanmu ya yi kaza. Listen, kagan wannan na gwada kama abin nan generation ga you cannot ba proud the current happiness anymore. Ba abin da za a yi takama da shi currently daga kakana, daga kamin kakan shi mutu, daga kamin baban shi mutu. The alarming, kaman abin nan bai te far ba. Ana batun previous generation. This generation na abin arzikin bai kai second, third generation over 90% of the time. Why? And mun dawo back for our next episode kan keeping the money in your pocket on Kibla FM. Mun ci gaba da wannan tattaunawa. Bar Garba, muna maka godiya da ka zo ka join mu on Kibla FM, ka kawo naka ra'ayi masu tsada. Muna maka godiya kuma muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Great, awesome, brother Garba, Allah saka mishi da alhairi, ya join mu from his base in the UAE. Cikin garinmu United States of America, wanda kuka saurara wannan shiri, wanda kuka saurara kuma from Canada, from Europe, from Asia, and across the globe. Mutane Africa, Ghana, Nigeria, dukanku muna muku sallama kuma muna ce mun gode. Website in Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website ya su ku yi amfani da resources mu, domin muna zuba materials na wurin nan. Wanda kuka catch wannan shiri late kuma kun samu full version on kiblafm.com, www.kiblafm.com. In ya zo wurin sha'anin kuɗi, a tara arziki, wannan very important ne, yana da very important, domin ba tara kuɗi ba baya advance in life. Shi kaman financial state mutum ya yi wani bai da ya yi too confusing. Shi abin ya zama yanzu ga kana brag over things that you don't even have, you don't own. It is big time I change wannan mindset in nan. Cut down on those extra spending. Ku invest kuɗin na cikin wasu ababen da yake ya grow into something. Wata na ya go on to the next generation. Amma kamar da na magana, 90% plus arzikin da ke shiga hannun mutanenmu bai kai second generation. Sit down and think about it. Kun ga kamar fact ne, amma then the question becomes, me yasa? Me yasa? Lack of budgeting yana play a key role. Suna na Fuad Umar, until our next presentation mu, ina madukan ku sallama na musulunci, ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.